To masu kallon shiri Ina Kwana, kamar yadda muka saba a cikin wannan shiri muna farawa ne da sharhin muhimman kanun labaran da muka waye gari da su a wannan ƙasa tamu Najeriya. Idan dama ta samu mu leƙa waɗansu yankuna na duniya domin kawo muku abubuwan da ke faruwa. Ba mu faro daga gwamnatin Najeriya, ko in ce fadar gwamnatin Najeriya. Akwai rahotanni da ke cewa ana matsawa waɗansu daga cikin ministoci daga arewacin Najeriya dole su goyi bayan gwamnati mai mulki, su kuma kare ta da ƙoƙarin kare laifinta da bayyana cewa tana yin daidai, duk da yadda 'yan Najeriya suke kokawa, musamman 'yan arewacin Najeriya, da matsala ta rashin tsaro, rashin ayyukan yi, da mamar yanayi, da duk wani abu da za a ce na ci gaba wanda ke neman ya ƙaura daga wannan yanki na arewa ya koma kudu maso yammacin ƙasar.
To, Malam Awal, ni wannan labari sai ne mamakinsa, saboda wanda baya cikin gwamnati shine idan aka ce lallai sai ya kare gwamnati shine aka matsa masa. Amma wanda yake gwamnati dama a haƙƙu ne a abubuwan da gwamnati sa a gaba ya tallata su, ya kwarzanta su, sannan kuma da ya ji wani suka daga wani wuri ya kare. Musamman duk wanda aka ba minista, shi wakilin shugaban ƙasa ne a kowace ma'aikata yake. Idan minista ya yaɗa labarai, dama shi ga baki ɗaya duk abin da ya shafi kare muradun gwamnati da mutuncinta a ƙarƙashin ma'aikata, yauwa, komai da ruwanka ne.
Komai da ruwanka ne dama.
To haka kuma ministan tsaro, in aka ce tsaro ya gaza, to fa shine zai fito da alƙalma da za su nuna cewa ba haka ba ne. Shi yasa watakila kwanan nan muka ji Muhammadu Badaru Abubakar ya fito da irin mutanen da aka samu galaba a kansu na daga 'yan ta'adda, alƙalimansu da masu laifi da aka kama a faɗin ƙasa, da yunkurin da ake yi na shawo kan tsaro da sauransu. Haka kuma in ka taɓo ministan lafiya, dole ne aka taɓo ma'aikatarsa shine zai fito da alƙalman da zai kare gwamnati. Da haka ni a wajena duk wanda yake gwamnati kuma yake ganin kamar kare gwamnati a kamar tilasta shi aka yi, to a gaskiya kyautuwa ya aje mukaminsa, kamar yadda Hakim Baba Ahmed ya yi, da ya ga cewa shi ba zai iya zama a cikin gwamnati ba kuma ya kare ta, saboda yana ganin waɗansu abubuwan ba za su iya karuwa ba, ba zai iya kare abubuwan da ake yi ba, to sai ya aje ya shigo cikin waɗanda ba su da wata riga ta gwamnati a jikinsu. Don haka duk abin da suka gani su ma za su iya faɗar ra'ayinsu. Amma duk wanda yake riƙe da mukamin gwamnati, a gaskiya a haƙƙo ne a kansa, duk abin da gwamnati take ciki, to ko daidai ne ko ba daidai ba, dole shi ya haƙura.
Amma a tsari na demokaradiyya haka ya kamata.
Amma a tsari, yauwa, a tsari na yadda abin da ya kamata shine.
A tsari ba haka yake ba. Amma maganar ita ce in an maka gyara kayanka, za ka iya yarda cewa ma'aikata ta wuri kaza tana buƙatar gyara. Wannan ba wani abu ba ne. Amma muradun gwamnati mai ta sa a gaba, in kana cikinta, in dai kai ɗan majalisar ministoci ne, to lallai ba za ka iya faɗar wani abu daban da abin da gwamnati ke ciki ba.
To mu tsallaka ɓangaren siyasa. Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, tsohon gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, yana ci gaba da karɓar caccaka irin na siyasa bayan ya bayyana cewa ai idan ma kowa ya tattare ya koma jam'iyyar APC, wannan shi ke nuna balaga da cika da kaiwa makwara ta siyasa, wato ta dimokuraɗiyya a Najeriya. To amma wasu daga cikin masu sharhi akan al'amuran yau da kullum suna bayyana cewa ai ba dan jam'iyyun hamayya ba da Ganduje a yau bai zama Gandujen da ake ji da gani da kuma zamansa shugaban jam'iyyar wacce ta ci moriyar haɗakan ƙananan jam'iyyu, wato jam'iyyun hamayya, har a yau ta karɓi ƙasa kuma shi yake shugabancin wannan jam'iyya.
Gaskiya ne. Da ba don an yi gangami, an yi rigingimu, an kai ruwa rana ba, aka haɗa maja aka tashi jam'iyyar APC, gaskiya ne da yanzu Ganduje ba shine abin da yake ganin ya zama ba, don da babu zancen shugabancinsa na jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa. Kuma amma dai an Bahaushe ne ke cewa wanzami baya son jarfa. Duk wanda yake kan mulki, shi a ganinsa duk abin da aka yi, duk karkatar da aka yi, to a wajensa daidai take. Kuma kaga shi yasa ma ya ba da misali da cewa ɗaya daga cikin manyan ƙasashe da suke tunƙaho da tattalin arziki, wadda ita ce China, jam'iyya ɗaya ce da ita. Ai ya ba da wannan misalin. Kuma yana ganin cewa shi a wajensa wannan ci gaba ne, ba ci baya ba ne. Amma a tsari na Najeriya wadda take bin tsari na jam'iyyu masu yawa, ya kamata a yi wanda yake shugabancin jam'iyya mai mulki ya yadda cewa idan akwai kyakkyawar adawa, to su ma za a ɗora su akan hanya.
Yadda za su riƙa yin abubuwa ba su kaucewa hanya ba.
Na'am.
Amma baba, ka san mun sha faɗa a nan gurin cewa demokradiyyar mu irin na Amurka muke yi.
Haka ne.
To idan irin na Amurka muke yi, ai su suna da jam'iyyu da dama. Duk da cewa biyu sun yi zarra, su ne dama karɓa kaman karɓa karɓa ake.
Da ma karɓa karɓa ake, Da Democrat da Republican.
Yauwa, kaman karɓa karɓa ake. Eh, to idan ko zai kira ga har zai yi alfahari da cewa idan aka koma jam'iyya ɗaya shine ci gaba, ai ina ga kaman dole mutane su caccake shi.
Gaskiya ne.
Saboda akwai mabambantan ra'ayi da kuma masu sha'awan sauran mabiya sauran jam'iyyu.
Musamman ma kuma yadda ake ganin shi ya sharɓi roman wannan ƙananan jam'iyyu ko jam'iyyun hamayya.
Musamman.
Ya ci gajiyar hamayya da aka yi a baya har ya zamana ba a samu jam'iyya ƙwaya ɗaya. Inda an samu jam'iyya ƙwaya ɗaya, watakila abin da ake nufi da yanzu shi bai zama shugaban wata jam'iyya sabuwa ba.
To baba, ga kuma wata sabuwa wai in ji 'yan caca.
Gaskiya ne. In ji 'yan caca.
Eh, wanda kuma daga wannan labarin za mu ɗan je mu tsahirta, tun da akwai wanda muke sa ran idan dama ta samu za mu tattauna da shi da ƙasar India.
Shigo.
Kai tsaye.
Kai tsaye dangane da abin da ke faruwa na rikici tsakanin ƙasar India da kuma Pakistan.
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 To amma kafin wannan lokacin ga batu da shi jigo a jam'iyyar APC, tsohon gwamnan jihar Jigawa Alhaji Sule Lamido ya ce kwana-kwanan nan.
Jigo a jam'iyyar PDP kenan.
Jigo PDP, yauwa.
PDP. Eh, Alhaji Sule Lamido ya ce kwanan nan jam'iyyar APC za ta rabe.
To fa.
Kuma har ma shugaban jam'iyyar ta ƙasa da Ganduje da waɗansu za su dawo jam'iyyar PDP.
To fa. Wannan dai yawwa, ana wata ga wata.
Ana wata ga wata.
Shi yasa na ce maka ai wata sabuwa.
Wata sabuwa in ji 'yan caca.
Eh.
To Alhaji Sule Lamiɗo dai a matsayinsa na gogaggen ɗan siyasa wanda ya fara tun yana matashi zuwa yanzu, bai kamata a ce in ya faɗi magana a ɗauke ta da wasa ba.
Haka.
Gaskiya ne.
Kuma kamar yadda aka sha faɗa, jigo ne a PDP da shi aka kafa ta, kuma a kan idonsa aka yi jam'iyyar APC, bayan har waɗansu 'yan jam'iyyar PDP ma a wancan karan sun ɗan so su yi mata bara'a, su fita daga jam'iyyar PDP ko kuma su mara wa sabon tsari na kafa APC baya a wancan lokaci.
Haka.
Da haka kuma dama ita jam'iyyar APC ai ba mamakin a ce ta samu rarrabuwa nan gaba. Saboda duk abin da ya cika to fa zai fara zuba.
Gaskiya.
Ka san shi cewa ya maganin cewa yadda jam'iyyar APC take ta karɓan mutane iri-iri. Saboda a tambayarsa aka yi irin ya yake ji yadda a ce masu riƙe da mukamai a jam'iyyar ta PDP suna komawa jam'iyyar APC. Sai ce ai tun da ma jam'iyyar APC ta yadda take karɓar mutane masu mabambantan ra'ayi da kuma niyya daban-daban a zukatansu, lalle jam'iyyar ta kusa fashewa. Kuma da shi shugaban jam'iyyar da waɗansu manya-manya a cikin jam'iyyar za su dawo jam'iyyar PDP.
Na PDP ma za su koma.
Eh, PDP ma za su koma.
Kenan watakila bukatunsu ba za su biya ba.
Eh, don haka za su koma.
Tunda babban
Tunda da yawansu ai kowa mukami yake nema.
buƙata ce da shi.
Bukata ce. Saboda haka idan mutum ya je inda yake zaton zai samu bai samu ba, to ya zai yi?
Sai kuma sai ya sa giyar baya.
Sai ya sake
Sai ya reverse.
Sai ya koma gida.
Sai ya reverse ya koma gida.
Tunda yawancinsu dama abin da zai faru shine da zarar an je zaɓen fidda gwani na cikin jam'iyya.
Ai dama a nan ake yin ta.
Daga nan ake fara rarrabewa tafiya.
Ai baka sani ba.
A nan ake yin ta.
Alhaji Sule Lamido ma shi har ya ba da wa'adi, ya ce nan da wata 6.
Yauwa, wata 6. To wataƙila lokacin za a tafi zaɓen fidda gwanin.
To ai lokacin za a lokacin
Eh, ya ce nan da wata
Lokacin INEC,
za a fidda,
6.
lokacin INEC za ta kaɗa ƙararrawa
eh, lokacin
Eh,
ta ce ta yarda jam'iyyu su babban taron su na ƙasa su fidda 'yan takarkarinsu na mukamai daban-daban.
lokacin za a kaɗa ƙararrawa. Eh. Muƙamai daban-daban.
To a nan ne dama duk wanda aka rufe ƙofa babu su.
sai su fita.
To kuma suna waje, ka san ba za su bari ruwa ya sauko ya doke su ba.
To kuma suna ganin
Dole su nemi wuri.
To tunda ita PDP laima ce, wataƙila sai su tafi a buɗe musu laima su shiga ƙarƙashinta.
su nemi mafaka. Sai su tafi.
To baba, kamar da na ce idan muka ɗauki wannan labari na Alhaji Sule Lamido za mu ɗan tsahirta.